Fa akthiru du'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito daga Abu Hurairata, Allah ya kara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, mafi lokacin da bawa yafi kusanci da ubangijinsa, wa huwa sajid, yayin da yake sujjada. Fa akthiru du'a, ku yawaita addu'a. Wa anhu, hakanan daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana yaqulu fi sujudihi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana faɗa a cikin sujjadarsa: Allahumma ighfir li dhanbi kullah, ya Allah ka gafarta min dukkanin zunubaina, dukkahu wa jilla, kaɗan ɗinsa da mai yawa, wa awwalahu wa akhirah, na farkonsa da na ƙarshensa, wa alaniyatahu wa sirra, na filinsa da na ɓoyensa. Wa qalat Aisha radiyallahu anha, ummuna Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta ce: iftaqattu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam zata lailatin, a wani dare na nemi annabi sallallahu alaihi wasallama na rasa shi, faltamastuhu, sai na neme shi, fawaqa'at yadi ala batni qadamaihi, sai hannuna, fawaqa'at yadi ya ko yadayya, fawaqa'at yadi, na'am, fawaqa'at yadi ala batni qadamaihi, sai hannuna ya fada akan tafin ko kuma cikin digadigansa, sai tafin hannuna ko sai hannuna ya fada akan cikin digadigansa ko a bayan digadigansa. Wa huwa fil masjidi, yana gurin sallah, wa huma mansubatani, su kuma abin nan din digadigan nasa a kafe ko kafafuwan nasa a kafe. Wa huwa yaqulu, yana cewa: Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika, ya Allah ina neman tsarinka da yardarka daga fushinka, wa bi mu'afatika min uqubatika, da afuwarka daga uqubarka, wa a'udhu bika minka, ina neman tsari da kai daga azabarka. La uhsi thana'an alayka, bazan iya kididdige yabo gare ka ba, anta kama asnaita ala nafsika, kai kamar yadda kai yabi kanka. Rawa Muslim hadhihi al-ahadith, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisai. Wato wannan hadisi na farko, hadisin Imam Muslim daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yana nuna mana falalar sujjada da bawa zai yi yayin da yake cikin sallah ko a wajen sallah, kowane hali yayin da bawa ya yi sujjada a wannan yanayi yana wato samun kusanci da ubangijinsa ƙwarai da gaske, yana samun kusanci da mahaliccinsa. Don haka annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kwadaitar da shi cewa ya yawaita addu'a a daidai wannan lokaci domin ya samu karbuwa ko addu'arsa ta samu karbuwa a daidai wannan lokaci. Sujjada tana daga cikin ayyuka masu falala wanda malamai suka tattaunawa akan ayyuhuma afdal, alqiyam aw ar-ruku' aw as-sujud, halatul qiyam afdal aw halatus sujud. Yanayin da bawa zai tsaya a cikin sallah yana karanta Qur'ani shi yafi, ko yanayin da zai yi sujjada? Wasu suka tafi akan fifita yanayin tsayuwa akan yanayin sujjada, wasu kuma suka tafi akan fifita yanayin sujjada akan yanayin tsayuwa. Suka ce yanayin tsayuwa yafi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalul salati tulul qiyam, mafificiyar sallah shine tulul qunut, tulul qunut shine tulul qiyam, wato dadewa a tsaye, wannan shine mafificiyar sallah, sallar da tafi kowace sallar da aka fi dadewa a tsaye. Suka ce to wannan ya nuna tsayuwar ce tafi, sannan kuma a cikin tsayuwa ne ake karanta wato alqur'ani wanda shine afdaluz zikri. Alqur'ani da ake karantawa a cikin sallah yafi kowane zikiri da ake a cikin sallah, yafi kabbara, yafi tasbihi, yafi tahmidi, yafi tahiya, yafi salati, duk wani abu da zaka yi a cikin sallah karanta qur'ani na gaba da shi. To kuma karanta qur'ani ne yana kasancewa ne a halin tsayuwa, saboda haka sai ya kasance halin tsayuwa yafi. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam wusifat salatu bi tulil qiyam wa laysa bi tulis sujud. An safinta annabi sallah annabi ne da doguwar tsayuwa, kamar hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha da waninsa, amma ba a sifanta sallar annabi da yawan sujjada ba, da yawan tsayuwa aka sifanta shi, wanda shi wannan yana nuna maka falalar tsayuwa a cikin sallah, kuma ita ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi tansisi akan cikin fadarsa: wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya ga Allah kuna masu kaskantar da kai, masu miƙa wuya. To amma wasu daga cikin malamai suka ce halatu sujudi Afdal, domin a halin sujjada ne mutum yake kaiwa matuƙa wajen ƙasƙantar da kansa gaba ga Allah subhanahu wata'ala, yayin da ya kai mafi daraja a cikin gaɓoɓinsa ƙasa, shine goshinsa. Goshinsa ne mafi daraja, mafi kima cikin gaɓoɓinsa, fuskarsa, amma sai da ya kai ta ƙasa don saboda nuna ƙasƙancinsa gaban Allah subhanahu wata'ala. Ce to babu shakka wannan yanayin ya fi yanayin tsayuwa, domin ya fi yanayin tsayuwa nuna tawalu'u da ƙasƙantar da kai da ƙanƙantar da kai da risina wa Allah subhanahu wata'ala. Suka ce sannan gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafi lokacin da bawa ya fi kusa da ubangijinsa, aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Wannan hadisin da muka karanta, shi wannan hadisi ya nuna mana wannan yanayi da bawa ya samu kansa a ciki, ya nuna cewa shine mafi girman yanayi, shi yasa ya fi kusanci da Allah subhanahu wataala. Allah ce wasjud waqtarib, kai sujjada ka kusanci ubangijinka. Da kusanci ga ubangiji kuma wani abu ne wanda yake babba da bawa zai yi, wato zai yi farin ciki idan ya samu wannan. Don haka su suka fifita halin sujjada akan halin tsayuwa. Wasu malamai kuma sai suka tsaya tsaka-tsaki, suka ce idan ana maganar aqwal ne, al-aqwal, wato abubuwan da ake faɗa a cikin sallah, to halin tsayuwa ya fi saboda alkur'ani da ake karanta a ciki. Idan kuma ana magana al-af'al ne, ayyuka da gaɓoɓi suke yi, to halin sujada ya fi saboda wato bawa ya kai goshinsa ƙasa, wannan shine mafi nuna ƙasƙancin yanayi da bawa zai nuna ubangijinsa subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya yabi dukkan halittunsa waɗanda ba kallafa musu ayyuka ba, ba ɗora musu yi ko bari ba, ya yabe su da sujada. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fi samawati man fi al-ardi wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibalu wash-shajaru wad-dawabu wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al-'adhab wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim inna Allah yaf'alu ma yasha. Shi kaga anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya tashi ya faɗi irin biyayya da manya-manyan halittu suke yi masa, da abin da ke sammai na mala'iku, da sammai ɗin da ƙasai da rana da wata da taurari da duwar watsu da bishiyoyi. Allah ce dukkaninsu suna sujada gare shi. Allah ya amfani da kalmar sujada, ce duk suna sujada ga Allah. Wa kathirun minan nas, da kuma mutane da yawa suna sujada, amma kuma wa kathirun haqqa alaihi al'azab, wasu da yawa kuma azabar Allah ta tabbata a kansu. Saboda haka su sun ƙi yadda su risina wa Allah suna so. Akwai risina wa Allah jabawa yana so ko yana so ko baya so. To lillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghudwi wal asal. Ce man fis samawati, wanda ke sammai da waɗanda suke ƙasa suna risina wa Allah sun so ko sun ƙi, sun so ko sun ƙi, da safe da yamma. Wa zilaluhum, hakanan inuwoyinsu su ma suna risana wa Allah. Saboda akwai irin wannan risinawar ta kana so ko baka so. To wannan ba ita ce ba risinawar da zaka yi wa Allah subhanahu wataala cikin zaɓin kanka. To Ubangiji subhanahu wataala ya amfani da kalmar sujjada. Lillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi min dabbatin wa mala'ikatuhum la yastakbirun. Ce abinda ke sammai da ƙasa duk suna yi wa Allah sujjada, na dabbobi ko masu tafiya a bayan ƙasa, wal mala'ikatu da mala'iku duk suna yi wa Allah subhanahu wata'ala sujjada. To wannan yana nuna maka wato girman sha'anin sujjada. Shi yasa zamu ga hadisai da yawa sun zo na Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda yake kwadaitar da sahabbansa ko yake nuna wa sahabbansa yawaita sujjada. Yana daga cikin abin da zai ƙara musu kusanci da Allah, kuma zai ƙara musu samun wato matsayi a gurin Allah subhanahu wata'ala da samun ceton manzo sallallahu alaihi wa sallama. Akwai hadisai wanda suka zo akan haka. Imam Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin littafinsa Irwaul Ghalil ya kawo wasu daga ciki, ko ya ce ya kawo guda bakwai, guda shida ko bakwai. Daga ciki akwai hadisin Thauban da hadisin Abu Darda, hadisin Thauban da hadisin Abu Darda wanda Ma'dan ibn Talha al-Ya'muri Ya ruwaito daga wajensu, yake cewa ya haɗu da Thauban. Thauban wani bawa ne, bararren bawa ne, yantaccen bawa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya riƙa yi wa annabi hidima, sunan shi Thauban. To shi wannan Ma'dan yake cewa ya haɗu da Thauban, bawan manzo sallallahu alaihi wasallama, ko kuma yantaccen bawan manzo sallallahu alaihi wasallama. Sai ya tambaye shi yake cewa akhbirni bi amalin a'maluhu yudkhiluni Allah bihi aljanna. Ka faɗa min wani aiki da zan yi wanda da shi Allah zai shigar da ni aljanna. Ko kuma ya ce akhbirni bi ahabbil a'mali ila Allah, faɗa min da aikin da Allah ya fi so. Sai Sauban ya yi shiru bai ansa masa ba. Sai ya sake masa wannan tambayar karo na biyu, sai bai ansa masa ba. Ya sake tambaye shi karo na uku, sai ya ce da shi sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalika, ni ma fa na yi wa manzo Allah wannan tambayar, ga kuma abin da ya ce da ni: alayka bi kathrati sujud fa innaka la tasjudu lillahi sajda illa rafa'aka Allahu biha daraja wa hatta anka biha khati'a. Yake cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ni ma ya gaya min aikin da zan yi ya shigar Allah shigar da ni aljanna da shi. Sai ce alayka bi kathrati sujud, na umarce ka da yawan sujjada, na umarce ka da yawan sujjada. Ce fa innaka la tasjudu lillahi sajda, saboda ba za ka yi wa Allah sujjada ɗaya ba face ya ɗaukaka darajarka da wannan sujjadar, ya kuma kankare maka laifi da wannan sujjadar. Ma'dan wanda shine yayi tambayar, ya tambaye Thauban, sai yake cewa sai na haɗu da Abu Darda, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa sa'altuhu, sai na sake masa irin wannan tambayar, fa qala li mithla ma qala li Thauban. Saboda shi ma sai ya faɗa min abin da Thauban ya faɗa min. Kaga an samu hadisai biyu wanda dukkaninsu daga ɗaya daga shi Thauban, ɗaya kuma daga Abu Darda radiyallahu ta'ala anhu. Wani hadisi ne tabbatacce da Imam Muslim ya fitar da shi, Abu Awana a cikin Mustakhraj, hakanan An-Nasa'i, At-Tirmidhi, Ibn Majah, Ashabu Sunan, Imam Ahmad duk sun fitar da wani hadisi. Hadisi ne tabbatacce, yana da wani abin nan, wasu hanyoyi daban da aka fito da shi banda wannan hanyar. Hakanan akwai hadisi na uku, hadisin Rabi'a ibn Ka'ab al-Aslami, hadisin Rabi'a ibn Ka'ab al-Aslami, wanda shi ma ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci yakan yi wa Annabi hidima. Annabi ya ga irin hidimar da yake masa, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya masa tukuici akan wannan hidimar da yake masa ba dare ba rana. Yadda ruwaya take, kamar yadda ya zo a cikin hadisin, ya zo a cikin Sahih Muslim, amma ba da tsawo ba. A cikin Sahih Muslim yana cewa kuntu abitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa ataituhu bi wudu'ihi wa hajatihi فقال لي سلني، فقال أسألك مرافقتك في الجنة، قال أو غير ذلك؟ قال هو ذاك، قال فأعني على نفسك بكثرة السجود. شي ربيعة محمد ربيعة ابن كعب الأسلمي yake cewa na kasance ina kwana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka masa abin alwalarsa, ruwan alwalarsa, in ka masa bukatunsa, abinda da yake so zan je in kawo masa. Sai ya ce da ni salni, ka roƙe ni, to tambaye ni abin da kake so. Sai ya ce as'aluka murafaqata fil janna, ina roƙonka in zama tare da kai aljanna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awa ghaira zalika, banda wannan akwai wani abu? Sai ya ce huwa zaka, wannan kawai. Sai manzo Allah ya ce fa inni ala nafsika bi kathrati sujud, ka taimaka min akan kanka da yawaita sujjada. Aya ta zo cikin Sahih Muslim amma a taƙaice. Imam Ahmad ya kawo ruwayar a faɗaɗe, inda yake cewa shi Rabi'a ibn Ka'ab yake cewa na kasance ina yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam hidima, kusan ina yini gaba ɗaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam don hidimta masa, har hatta yusalli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-isha al-akhirah. Zai ta zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda ya shiga in shiga, har sai Annabi ya yi sallar isha'i, ya tafi gida, ya koma gida. To tunda ba zai bi shi cikin gida ba, ya ce fa ajlisu bi babihi idza dakhala baitahu. In Annabi ya shiga gida, ni kuma sai in tsaya a ƙofar gida, in zauna a nan ƙofar gida. Aqulu, a raina ina cewa la'alla tahduthu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam haja, wataƙila wata buƙata ta taso wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya zauna a ƙofar gida. Ce fa ma azalu asma'uhu yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam subhanallah, subhanallah, subhanallah wa bihamdi hatta amallu fa arji.
Zan zauna ina ta jiran ko zan ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar wani abu in yi masa. Sai in riƙa jin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta tasbihi, yana subhanallahi subhanallahi wa bihamdi subhanallahi subhanallah. Yace har in gaji da zama, ko dai in tashi in tafi, aw taghlibuni aini fa arqud, ko kuma in bacci ya ɗauke ni a gurin in yi bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin Rabi'a ibn Ka'ab yake cewa fa qala li yawman lima yara min khiffati wa khidmati iyyah, yadda yaga kazar kazar dita da yadda nake ta masa hidima, sai manzo Allah ce da ni salni ya Rabi'a u'tika, Rabi'a roƙe ni abin da kake so in baka. Sai Rabi'a ya ce anzuru fi amri ya Rasulullah summa u'limuka dhalik, zan dan duba sannan in gaya maka. Wannan ba ƙaramin tayi ba ne, babbar ofa ce, saboda ba zai saurin da gaggawa ya faɗi wani abu ba, saboda zai je ya fara tunani. Don ko kai ne aka baka wannan ofa din, ai ya kamata kai dogon tunani, ka shawarci duk wasu masoyanka, to fa ga wani abu kuma wataƙila ƙwaya ɗaya ne ba da yawa ba. Saboda haka a tsaya a duba a ga menene. Sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to a bar ni zan yi tunani, zan zo in gaya maka ya Rasulullah. Ya ce fa fakkartu fi nafsi, ni kadai na tsaya ne ta tunani. Fa araftu anna ad-dunya munqati'atun za'ila, sai na fahimci ita fa duniya yankewa take, mai gushewa ce, duniya tana da ƙarshe. Wato duk abin da zan ce ya bani na duniya anan zai kare, nan zan bar shi. Ce wa anna li fiha rizqan yakfini wa ya'tini, kuma ina da abin da zan ci insha Allah ya bani kuma bai daina bani ba. Qala, sai ya ce fa qultu as'alu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li akhirati, zan roki Annabi sallallahu alaihi wasallam lahira ne. Yace fa innahu min Allah azza wa jalla bil manzil alladhi huwa bihi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wani babban matsayi a gurin Allah. Na san in dai na roke shi kuma ya roƙa min an gama. Saboda haka ba zan tsaya ina ta maganar duniya ba. Ka san a wannan karan in mutum ne aka ce to farkon abin da zai fara, to gane ba ni da gidan zama, ba ni da aure, ba ni da mota, ina buƙatar promotion, a'a ina so in ci zaɓe, waye waye da sauransu. In ɗan kasuwa ne daman harkar kasuwancinsa zai fara kawo, in ma'aikaci ne gurin aikinsa, in ɗan siyasa ne, to duk kuma waɗannan abubuwa za su zo su wuce. Saboda haka ya ce tun da dai annabi yana da matsayi a gurin Allah subhanahu wata'ala, to ba zan tsaya in roƙi wani abu in ba lahira ba. Yake cewa faji'tu, sai na zo na samu manzo Allah. Fa qala ma fa'alta ya Rabi'a, ce to ya me kai, me kake ciki, akwai wani abu sabo Rabi'a? Rabi'a ta ce na'am ya Rasulullah, as'aluka an tashfa'a li ila rabbika fayu'tiqani minan nar. Ina roƙonka nema mun ceto gurin Allah subhanahu wata'ala ya yanta ni daga wuta. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz, fama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Saboda haka wannan shine ƙarshen abinda zai samu, Allah kawar da shi daga azabar wuta ya shigar da shi aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amaraka bi hadha ya Rabi'a, wane ne ya saka wannan, ya umarce ka da wannan? Qultu la wallazi wallahi alladhi ba'athaka bil haqqi ma amarani bihi ahad. Na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ba wanda ya sa ni, ni na kaɗai na yi tunani. Walakinnaka lamma qulta, yayin da naji ka ci salni, roƙe ni, wa kunta min Allah bil manzil alladhi anta bihi, kai kuma ga matsayin da kake da shi a gurin Allah. Nazartu fi amri, sai na tsaya na yi tunani cikin al'amarina. Wa araftu anna ad-dunya munqati'atun za'ila, na tabbatar da duniya dai karewa za ta yi, gushewa za ta yi. Wa anna li fiha rizqan sayatini, kuma arziki na ba zai gushe mun ba, zai guje mun ba, sai ya zo mun. Fa qultu, sai na ce as'alu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akhirati, to zan roki Annabi sallallahu alaihi wasallama lahirata. Kala, yace fasamata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawilan, Annabi ya dogon shiru, ya shiru ya daɗe. Thumma qala, sai ya ce inni fa'il, zan maka. An gama, zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi. Tunda ya ce zai yi, zai yi. In wani ne zai ce ya Rasulullah ya yi yanzu bana, ya ce zai yi, zai yi, manzo Allah ne.
Fa a'inni ala nafsika bi kathrati sujud, wannan shine mahallu shahid. Kai ma ka taimaka min akan kin kanka da yawaita sujjada. Wato wannan abin nan tagomashin da zan roƙa maka a gurin Allah ba yana nuna cewa shikenan ka kwanta kai bacci ba, ka miƙe ƙafa ce mu an gama, ko kuke nan kuna taɓa ta yayi tuni mun samu tamu albarkar. A'a, annabi ce a inni ala nafsika bi kathrati sujud. Wannan ran naka da soyayyen zuciyar taka ka je kai ma ka yaƙe shi. Ta yaya? Bi kathrati sujud, da yawaita sujada. Wannan isnadin hadisin hasan ne. Akwai hadisin Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu. Na huɗu, na'am. Hadisin Abu Dharr yake cewa yana cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Darimi, yake cewa da Al-Ahnaf ibn Qais, wani tabi'i ne, yake cewa dakhaltu Bait al-Maqdis, na shiga masallacin Bait al-Maqdis, wato masallacin Qudus. Fa wajadtu fihi rajulan yukthiru as-sujud, sai na ga wani mutum yana ta sujjada, wato yana ta raka'o'i, yayi raka'a, ya sallame, ya saki, yana ta yawaita sujjada. Fa wajadtu fi nafsi min zalika, ne sai abin ya zama mun na riƙa jin shaka a raina, wace irin sallah ce wannan ba kakkautawa. Falamman sarafa, da ya gama sallah, qultu, sai na matsa kusa da shi, sai na ce atadri ala shaf'in sarafta am ala witr? Yanzu ka san kai yanzu shafa'i kai ko witri? Saboda yawan su ya ce to kai yanzu kana ka san me kai, shafa'i ne ko witri? Sai wannan mutum ya ce in aku la adri fa inna Allah azza wa jalla yadri. Inni ban sani ba, Allah ya sani. Sai ya ce, sai shi wannan mutum ya ce khabbarani hibbi Abul Qasim thumma baka. Ya ce masoyina Abul Qasim ya faɗa mun, ya zantar da ni, sai ya fashe da kuka. Thumma qala, sai yake buɗe baki ya ce khabbarani wa akhbarani hibbi Abul Qasim, masoyina Abul Qasim ya faɗa mun, sai kuma fashewa da kuka. Thumma qala, sai sake buɗe baki ce akhbarani hibbi Abul Qasim qala ma min 'abdin yasjudu lillahi sajdatan illa rafa'ahu Allahu biha daraja wa hatta anhu biha khati'a wa kataba lahu biha hasana. Yace masoyina Abul Qasim sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa min, yake cewa babu wani bawa da zai yi wa Allah sujjada ɗaya face Allah ya ɗaukaka darajarsa da wannan sujjadar, ya kuma kankare masa laifi da wannan sujjadar, ya kuma rubuta masa lada da wannan sujjadar. Sai shi Al-Ahnaf ibn Qais sai ya ce akhbirni man anta yarhamukallah, kai ko wane ne wannan bawan Allah? Gaya min kai ko wane ne? Qala ana Abu Dharr sahibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ce ni ne Abu Dharr, sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fataqasarat ilayya nafsi, daga nan sai na rena kaina. Da yana ganin kamar wani jahili jahili ne ya zo da ta sallah ba bai sa abin da yake ba, saboda ka zai masa gyara. To da yaji ya fara cewa manzo Allah masoyi na ga mun, kaga ai dole aka tunda a Sham ne, ba a Madina ba ne, bare ya zaci cewa sa a Sham ne, a Baitul Maqdis. Saboda ka ya je ya gan shi ya ta irin jahilan garin ne. To kaga shi ma abin da ya faɗa kenan, ce inni ala nafsika, abin da ya ce ma min abdin yakthiru lillahi sajda. Ashe kaga yawan sujjada wani abu ne da bawa ake buƙatar sa, kuma yake ƙara kusanta bawa ga Allah subhanahu wataala. Hadisi na biyar shine hadisin Abu Fatima. Hadisin Abu Fatima wannan shi kaɗai ne hadisin Abu Fatima a littafin kakaf, ba da hadisi sai wannan, amma dai ai ya more. Hadisin akwai shi a cikin Sunan Ibn Majah, akwai shi a cikin Musnad Imam Ahmad. Abu Fatima hadisi ne hasan, kakkara na masa hadisi. Abu Fatima ya ce ya Rasulallah, akhbirni bi amalin astaqimu alaihi wa a'malu. Ka sanar da ni wani aikin da zan tsaya a kansa, in yi ta aika, in yi ta yinsa.
Annabi sai ya ce da shi alayka bis sujud, na umarce ka da sujada, fa innaka la tasjudu lillahi sajdatan illa rafa'aka Allahu biha daraja wa hatta biha anka khati'a. Domin duk sanda kai wa Allah sujada sai Allah ya daga darajar ka da ita, ya kuma kankare maka laifinka da ita. A wani sujada, a wani ruku, a wani lafazin a gurin Imam Ahmad ya ce da shi akthir min as-sujud, ka yawaita sujada, fa innahu laysa min rajulin yasjudu lillahi sajda illa rafa'ahu Allah biha daraja wa hatta biha anhu khati'a. Yace ka yawaita sujada, babu mutumin da zai rawata Allah sujada face Allah ya ɗaukaka masa darajarsa da wannan sujadar, ya kuma ainihin kankare masa laifi da wannan sujadar. A wata ruwayar yake cewa ya Aba Fatima, in aratta an talqani fa akthir as-sujud. Ya Abu Fatima, in kana son mu haɗu to ka yawaita sujada. Hadisi na shida shine hadisin Ubadah ibn Samit. Ubadah ibn Samit wanda yana cikin Sunan Ibn Majah, Abu Nu'aym fi Hilyat al-Awliya ya ruwaito shi, wanda yake cewa ma min 'abdin yasjudu lillahi sajda illa kataba Allahu lahu biha hasana wa rafa'a Allahu biha daraja fastakthiru min as-sujud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu wani bawa da zai yi wa Allah sujada face Allah ya ɗaukaka, wato face Allah ya rubuta masa lada da wannan sujadar, ya kuma ɗaukaka matsayinsa da ita. Sai manzo Allah ce fa akthiru ko fastakthiru min as-sujud, fastakthiru min as-sujud, ku yawaita sujada. To akwai hadisi ɗaya da ya kubuce wa Sheikh Nasiruddin Albani, shine hadisin Amr ibn Ambasa, wanda shi ma ya zo da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin Sunan Tirmidhi da kuma Musnad Imam Ahmad. Afwan, yana cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Ziyad ibn Abi Ziyad. No, hadisin Ziyad ibn Abi Ziyad, ba Amr ibn Ambasa ba, hadisin Ziyad ibn Abi Ziyad maula Bani Makhzum, al-Makhzumi maulahum, da ya ji shi daga wani hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mace ko namiji, shi mai ruwayar bai iya tantancewa ba. An ce khadim a larabci yahtamilu al-dhakar wal untha, ce khadim yana ɗaukan duka biyun. Ce an khadim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulin aw imra'a, namiji ko mace. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawaita cewa wannan hadimin nasa, alaka haja, saboda yawan kana da wata buƙata? Yace har wata rana dai sai ya ce ya Rasulullah, hajati, ina da buƙata. Sai manzo Allah ce wa ma hajatuka, me bukatarka? Qala hajati an tashfa'a li yawm al-qiyamah, buƙata ta kamce ce na ranar gobe kiyama. Qala wa man dallaka ala hadha, wa ya gaya maka wannan? Qala rabbi, ya ce ubangiji na ne yaƙin samu. Qala imma la fa inni ala nafsika fa inni bi kathrati sujud, in dai har haka ne wannan ce buƙatar ka, baka da wata sai wannan, to ka taimake ni da yawan sujada. Wannan yana iya yiwa ya zama shine hadisin Rabi'a ibn Ka'ab al-Aslami, yana iya zuwa ya zama shine, domin ma'anar abin da ya kunsa kusan ɗaya ne, hadimi ne, kuma abin da ya roƙa shine ceton Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To waɗannan hadisai duka suna nuna mana cewa halin da bawa zai shiga na sujjada ga Ubangiji subhanahu wata'ala yanayi ne wanda yake samun kusanci matuƙa ga Allah subhanahu wata'ala, kuma yanayi ne da zai samu ceto daga Allah subhanahu wata'ala ko ceto ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayin da ya kasance ya yawaita wannan. Za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih, mafi kusancin halin da bawa yake kasancewa zuwa ga ubangijinsa. Kasancewar bawa yana kusantar ubangijinsa a cikin wannan hali wanda muka ce hali ne na a aikace, ba wai a magana ba. A magana lokacin da bawa ya fi kusanci shi lokacin da yake karanta Alkur'ani, amma a aikace lokacin da yake sujada. To kusanci da Ubangiji subhanahu wataala hawawa ne, mataki mataki ne. Ba yana nuna dan kana da kusanci yana nuna kafi kowa ba, ko kuma wani yanayi da aka ce kafi kusanci yana nufin yafi kowane yanayi ba. Yana da kyau a fahimci akwai bambanci tsakanin al-aqrab wal afdal. Al-aqrab la ya'ni annahu afdal da'iman.
Da yana kusanci ba yana nufin cewa ya fi fifiko ba, domin qad takunu ba'd al-af'al, bal ba'd al-af'al afdal min as-sujud. Wasu ayyukan na kusanci ga Allah subhanahu wataala sun fi sujjada, sun fi sujjada. Don jihadi fi sabilillah afdal min as-sujud, shine zirwatu sanamil islam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zirwatu sanamil islam. Bawa yakan iya samun khushu'i wani lokaci fi halatil qira'a, lokacin da yake karanta Qur'ani, sama da yadda zai samu khushu'i a halar sujjada. Yana karanta Qur'ani da tadabburi da nutsuwa, yakan iya samu khushu'i da kanskantar da kai fiye da wannan. Don ita kalmar sujud, kalmar sujjada tana da ma'ana faffada, tana da keɓantacciyar ma'ana. Faffadar ma'anarta shine kaskantar da kai ga Allah, risina wa Ubangiji. Risina wa Ubangiji ɗin nan tana iya kasancewa a cikin halin da ba kai su koshi ƙasa ba. Yanzu kamar sujjadar da Allah ya faɗa ta ash-shajaru wa bin ash-shamsu wal qamaru wash-shajaru wal jibalu wash-shajaru wan nujum wal jibalu wash-shajaru wad dawab, ai ba da kai goshi ƙasa ba ne, amma Allah ya kira wannan hali na sujjada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa rana idan ta tafi tasjudu tahta al-arsh, tana yi wa Allah sujjada. Shin goshi ta ma rana take sawa a ƙasa? A'a. So shi halin ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wataala yakan kai matuƙa yayin da goshi ya je ƙasa, amma akan iya kiransa sujjada ko da goshi bai je ƙasa ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana sallah akan abin hawansa, yana sallar nafila akan abin hawansa. In ya tashi sujjada a ƙasa, a goshinsa yake kai ƙasa ba goshinsa yake kai ƙasa ba, yana rasa kansa ne, amma kuma yana cewa wai kana yaj'alu sujudahu akhfa, aka kira abin sujjada, aka kira shi sujjada. Saboda haka yayin da bawa ya kasance cikin wani hali na kaskantar da kai ga ubangijinsa a cikin kowane yanayi, to zai samu wannan kusanci da Allah subhanahu wataala. Za mu ga akwai hadisi cikin Sunan Tirmidhi, Jami'ar Tirmidhi da Sahih Ibn Khuzaimah, hadisin shine hadisin Amr ibn Ambasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aqrabu ma yakunu ar-rabbu min al-'abdi fi jawfi al-layl al-akhir. Mafi kusancin yanayi da lokaci da Ubangiji yafi kusa da bawansa. Wancan an ce bawa yafi kusa da ubangijinsa, aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih. Wannan kuma aqrabu ma yakunu ar-rabbu min al-'abd, min 'abdihi, lokacin da Ubangiji yafi kusantar bawansa ko yafi kusa da bawansa, fi jawfil layl, tsakar dare, tsakar dare. Annabi ya ce fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah fi tilka as-sa'a fakun. Fa in istata'ta, in har zaka iya kasancewa cikin wanda yake ambatan Allah a daidai wannan lokacin, to ka kasance. Saboda a wannan lokacin ne Allah subhanahu wata'ala yadnu ila ibadihi, ce yanzilu rabbuna ila sama'i dunya fi thuluth al-akhir min al-layl, qul man yas'aluni fa utihi wa man yastaghfiruni fa aghfir lahu wa man yad'uni fa astajibu lahu. A daidai lokacin Ubangiji yana kusanto, yana matsowa sama ta kusa, yana cewa wane ne zai nemi gafarata in gafarta masa, wa zai tambaye ni in bashi, wa zai roƙo ni in ansa masa. Saboda kaga wannan dunuwullahi ne subhanahu wataala min abdihi, yayin da bawa ya tashi a wannan lokacin yana roƙon Allah ko yana ibada, to daidai wannan lokacin Ubangiji subhanahu wataala yana kusantarsa. Akwai dunuwi yawm Arafa, Allah subhanahu wataala yana kusantar bayinsa, yana kusantar bayinsa ashiyata Arafa, kamar yadda ya zo cikin hadisi, innahu yadnu ashiyata Arafa, yana kusantar bayinsa a lokacin Arafa. Kuma sananne ne cewa aikin Arafa ba shine yafi kowane aiki a musulunci ba, domin as-salawatul khams suna gaba da hajji, ko sallah tana gaba da hajji, ko hajji tana gaba da sallah? Sallah tana gaba da hajji. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ranar Arfa Ubangiji subhanahu wataala yana kusantowa zuwa ga bayinsa. Jihadu fi sabilillah sirwatu jirwatu sanamil islam, annabi shine kololuwar tozan musulunci, kaga yana gaba da hajji. Allah subhanahu wataala yana cewa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Idan bayinka suka tambaye ni, idan bayina suka tambaye ni game da kai, suka tambaye ka game da ni, fa inni qarib, to kusa nake, ujibu da'watad da'i idza da'an, Ina ansa addu'ar mai addu'a in ya roƙe ni. Sau adda'i qaribun min Allah. Yayin da bawa yake addu'a, yake roƙon Allah, to yana da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai dai qad yakuna ghayra da'i afdal min. Wani kuma can ba addu'ar yake ba, zai iya fishi, zai iya finsa. Yayin da bawa ya shagalta da du'a'ul ibada an du'a'il mas'ala, wannan yana du'a'ul mas'ala, wannan yana du'a'ul ibada, wanne yafi a gurin Allah? Mai masu du'a'ul ibada. Wannan ya zo masallaci yana ta nafilfilu ko yana ta karatun Qur'ani, wannan kuma ya zo masallaci ya daga hannu yana ta roƙon bukatunsa da duniya. Dukkaninsu bautar Allah suke yi, tunda dukkaninsu sun sa Allah a gaba, amma wancan da ya shagalta da bautar Allah kadai yana gaba da wannan. Saboda kaga wanda mai addu'a ne an ce fa Allah ce fa inni qarib, ay qaribun minhu, to ina ga wancan shi kuma da yake ta ibada, fa inna Allah subhanahu wataala yakunu aqrabu ilai. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin hadisin da Bukhari ya rawaito, hadisin Abu Huraira, an Nabi sallallahu alaihi wasallam an rabbina azza wa jalla, to ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyanna wa la in sa'adani la u'idhanna. Allah subhanahu wataala yake cewa babu abinda bawa na zai kusance ni da shi kamar abinda na farlanta masa. Shi kaga aikata farilla wani abu ne da zai ƙara kusanta ka zuwa ga Allah subhanahu wataala koyaushe, kuma wannan shi yafi kusa da kusanta ka ga Allah sama da komai. To bayan bawa yayi farilla ya samu kusanci ga Allah, to kuma zai yi nafilfilu ya ƙara samun kusanci sama da wanda yake da shi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafilfilu har sai na so shi. Kaga wannan kusantar ubangiji ne da bawa zai yi da mai bil a'mal salihah, da ayyuka na ƙwarai tun daga farilla har zuwa ayyukan nafila. Annabi yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sahihain ce man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi wa man taqarraba ilayya shibran wa man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an wa man taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an fa in atani 'abdi yamshi ataituhu harwala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana cewa wanda ya ambace ni a ransa ni ma sai ambace shi a raina, wanda ya ambace ni cikin taro sai ambace shi a cikin taron da ya fi nashi. Ya ce wanda ya zo min kwatankwacin ɗani ni ko zan zo masa kwatankwacin zira'i, wanda ya zo min zira'i zan zo masa kwatankwacin gaba guda. Shi in ya zo min yana sassarfa zan zo masa, yamshi in ya zo min a tafi ni ko zan zo masa ina sassarfa. Wato gwargwadon yadda zaka kusanci ubangiji, ubangiji zai kusance ka fiye da kusantar da kai masa, fiye da yadda kai ka kusance shi, to shi in ya tashi zai ninninka wannan. Allah subhanahu wataala ya umarci bayansa, ya ambaci bayansa na kware waɗanda wasu suke bauta musu cewa waɗannan su ma kusanci suke nema gurin Allah. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu inna 'adhaba rabbika kana mahzura. Ce waɗannan da suke kira suna bautar su, su ma yabtaghuna ila rabbihim alwasila, neman hanyar zuwa ga ubangiji su suke yi. Ayyuhum aqrab, cikin su waye fi kusanci. Me suke yi? Suke neman wasila ta samun kusanci ga Allah shine da'a ta ga ubangiji subhanahu wataala, biyayya gare shi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, ay bit ta'a, kamar yadda Mujahid da Qatada ce wabtaghu ilayhi alwasila ay bil amal as-salih wa bit ta'a. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye dokokin Allah, ku nemi kusanci zuwa ga Allah, ku nemi tsanan kusantar ubangiji subhanahu wataala. Ta yaya za ka kusanci Allah subhanahu wataala? Ta hanyar da'a, ayyukan ƙwarai da za ka yi wa ubangiji subhanahu wataala. Saboda babu abin da zai kusantar da kai ga Allah sai ayyuka na ƙwarai. La ce ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u ad-dhayfi bima amilu wa hum fil ghurafati aminun. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma amwalukum wala auladukum, dukiyoyinku da 'ya'yanku ba su ne za su kusantar da ku gare ni ba. Tarin dukiya, tarin 'ya'ya ba su ne billati tuqarribukum indana zulfa, ba su ne za su matso da ku kusa da mu ba. Illa man amana wa amila salihan, Sai wanda ya yi imani, ya yi aiki na ƙwarai, wannan shi zai matso da shi kusa da Ubangijinsa subhanahu wataala. Allah ce fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu. To waɗannan su ne Allah yake ninka musu sakayya akan aikin da suka yi na ƙwarai. Wa hum fil ghurfati aminun, su ne waɗanda za su samu aminci a cikin gidajen aljanna. Allah subhanahu wataala ya sa muna ciki. Allah ce was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabuna fi jannatin na'im. Ce was-sabiquna as-sabiqun, waɗanda suka yi fintinkau su ne suka yi fintinkau, su suka wuce gaba. Ce ulaika al-muqarrabun, waɗanda su ne makusanta, su ne na gaba gaba, ce suna cikin aljannan ni'ima. Allah subhanahu wataala ya ambaci cewa ya kusanto da Annabi Musa alaihi salam, ya matso da shi kusa da shi, wala dainahu min janibi tur al-ayman wa qarrabnahu najiya. Mun kirawo shi a gefen dutsen Tur na dama, sannan muka kusanto shi muna masu ganawa da shi. Hakanan Annabi Dawud, wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Zulfa shine al-qurb. Ce Annabi Dawud yana da kusanci da mu, to yana da kusanci da mu kuma yana da kyakkyawan ƙarshe. Annabi Isa alayhi salam ce ya Maryamu inna Allah yubashshiruki bi ya Maryamu inna Allah yubashshiruki bi kalimati ismuhu al-Masih Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirati wa min al-muqarrabin. Ce ya Maryamu, Allah yana miki albishir da wata kalma, shine sunansa Isa al-Masih, shine Isa al-Masih, wajihan fi dunya, zai zama mai daraja ne a duniya, wa min al-muqarrabin, kuma yana daga cikin makusanta wanda Allah zai kusanto da shi. Allah ya ce lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi wala al-mala'ikatu al-muqarrabun. La sifanta mala'iku da cewa su ba makusanta ne ga Allah. To wannan duk qurb ne, ba qurbul ajsad ba, ba qurbul ajsam ba, ba Allah zai matso da jikinsa bane. Ubangiji subhanahu wataala kana ƙasa, shi kuma ya fauqa sab'i samawati ala al-arshi istawa. Kai yayin da ka kaskantar da kanka ka tafi ƙasa, ka turmusa hancinka da goshinka ƙasa, a lokacin kake samun kusanci da wanda yake fauqa sab'i samawati. Saboda kaga ba qurbi ne na ajsam ba, qurbi ne na ruhi. Ruhinka zai samu ɗaukaka, zai samu su'udi zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala, zai samu wannan kusanci da wannan makana. Ko da a mu'amala ana iya cewa wane da wane suna da kusanci, walaƙila ba kuma lalle ya zan guri guda suke ba, wataƙila ba a gari ɗaya suke ba, wataƙila ba a ƙasa ta ɗaya suke ba, amma kuma ana iya kusanta su da kusanci saboda me? Saboda yadda zukatansu suka kusanci juna. Suka san, saboda haka ba kusanci ne na jiki ba. A ce aqrabu ma yakunu min rabb abdu min rabbih wa huwa sajid, kan cewa kusanci ne na jiki. Wannan Ubangiji subhanahu wataala baya cakuduwa ko ya gaurayu da halittarsa. Aqidar ahlus sunna shine Ubangiji subhanahu wataala ba gauraye yake da Ubangiji da halittunsa ba. Ba'inun an khalqihi mustawin ala arshi, ya rabu da halittarsa, ya daidaita bisa ga al'arshinsa. To wannan kusanci da ake magana kan kusanci ne na aikinka zai sa wato Ubangiji subhanahu wataala ya ɗaukaka matsayinka, ya ƙara kusantar da kai zuwa gare shi. Kamar yadda muka san kusancin zukata ba shine kusancin jiki ba. Wani yana nan ka fi kusa da shi jikinka da shi ya fi, amma kuma zuciyarku ba haɗa take ba. Cewa in kanat al-ajsamu minna taba'adat fa inna mada bayna al-qulubi qaribu. Ko da a ce jikunan mu sun yi nisa da juna, to tazarar da ke tsakanin zukatanmu kaɗan ce. To babu wata babbar tazara tsakanin zuciya da zuciya. To wannan shine abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ke gaya mana a cikin wannan hadisi cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid fa akthiru ad-du'a. Ku yawaita addu'a, ku yawaita addu'a. Sujada, mutumin da ya sujada a cikin sallah yana damar ya addu'a, yana damar ya addu'a. Kuma idan mutum zai lizimci addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi, ko wanda suke da jawami'ul kalim, to ya fi masa dukkan wata addu'a da zai kirkira. Duk wata addu'ar da zai yi ba za ta kai addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ba. A cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai khairud dunya wal akhirah. Wannan ba yana nuna cewa kai yayi addu'arsa in yana da wani abin da zai roƙa ba fi khassati nafsihi, amma ya lizimci ko ya yawaita yin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai sun mafi masa alkhairi sama da wanda shi zai yi a nashi abin nan. Yawanci mutane suna yawan tambaya game da addu'a da Hausa. A Cikin sujjada ko a cikin sallah umuman. To wasu suna cewa makaruhi ne, kamar Malikiya suna cewa makaruhi ne amma ba ta bata sallah. Wasu daga cikin Malikiya suna cewa tana bata sallah, kamar Alqarafi cikin wanda suke cewa wanda ya wani yare ba Larabci ba a cikin sallah da gangan, sallah shi ta ɓaci. Babu shakka sallah wata hai'a ce, wani aiki ne keɓantacce da cikin wata sifa keɓantacce a wasu lokuta keɓantattu. Komai na sallah keɓantacce ne, ma'ana akwai inda aka ce a yi shi, ga sanda aka ce, ga yadda aka ce. Sauraka ba a shigo da wani abu ko da kuwa a wajen sallar ya halatta, in ba samun lasisi aka yi daga shari'a ba. Shari'a shi zai ce ya yadda ka za ka yi shi. Yasa za mu ga a wani gurin an ce kan ma ka karanta Ƙur'ani. Inni nahitu an aqra al-Qur'an raki'an wa sajidan. Annabi sai ce an hana ni in karanta Qur'ani a sujada ko a ruku'u. Qur'ani fa, wani ba zai zuce to za a ce ba zan karanta Qur'ani ba na yi sujada. Ce ne ina so in karanta, in na yi sujada in dinga karanta qul huwallahu kafa 30. A kakkai bid'a ne, qul huwallahu din ce bid'a. In ce zan yi qul huwallahu ka ce min bid'a. Saboda annabi ya ce an hana shi, ba gurinta ba ne. Sau haka ita sallah ba dan ka yana yin wani abu a wajen sallah ba sai ka yi shi a cikin sallah. Wanda ya ji hadisin Mu'awiyah ibn al-Hakam as-Sulami, ya ji wani yayi atishawa, ya ce da shi yarhamukallah. Shi a tunaninsa ai tunda dai hana haka ake gaya mai atishawa, me zai hana? Kuma ba wani abu ya faɗa ba, yarhamukallah ya faɗa. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa ba a yi. Daga gurin kallon da sahabbai suka yi masa ya fahimci yayi ba daidai ba. To kaga ashe yana buƙatar ya zama akwai tansisi. Ta mutumin da ba zai iya karanta Fatiha ba, shari'a ta zo cewa yayi tasbih, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar, a matsayin karatun Fatiha har lokacin da zai koya. Amma ba a ce a gaya masa ita da yarensa ba, in Bahaushe ne a yi masa da Hausa, in Bature ne a masa da Turanci, Bayarabe ne a masa da Yarbanci, a'a. Sai aka ce a gaya masa in kalmomin nan tasbihi, tahmidi, tahlili, ya je yana faɗar su, in yayi ya ruku ya sujada har lokacin da zai koya Fatiha gaba ɗaya. Ba ka bada sai a rubuta masa kawai a ce ga translation na abin da ake faɗa, ka riƙa faɗa. Saboda haka a guji shigar da abu. Kuma shi larabcin nan abu ne da ya kamata kowane musulmi ya ɗauka yarensa ne. Don abu aka ce yaren annabi alƙur'ani ne, yaren manzanka ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata kai ma ka ji yarenka ne. Ya fi ƙarfin kowane irin yare da kake magana da shi. Yaren da Allah ya zaɓa ya saukar da maganarsa a ciki, yaren da Allah ya zaɓa ya sa shi shine yaren manzansa, shi Qur'anan Arabiyyan. Saboda wannan yare ya kamata ya wuce dukkan wani yare da kake zato, hatta yaren da iyayenka suka haife ka da shi, ya zama na ka ba shi fifikon da ya fi wannan. Saboda haka ya kamata a ce akalla dai abubuwan da zaka buƙata ibadarka a ce ka iya, ka sani. To amma sai ka ga mutane ba wannan ne a gabansu ba, kawai ƙoƙari dai shi ya zai samu bukatarsa ta shiga. To in har ka damu, ka je ka dan samu wani ko malamin islamiyya ne ya tsara maka yan bukatunka, ya rubuta maka ka haddace, ka je kana faɗa, shikenan. Amma ka guji kutsa Hausa a cikin yaran sallar ka, gaskiya akwai matsala. In dai har za a zo ana tattaunawa sallar ka ta yi ko ba ta yi ba, akan me? Eh, kai dai ka san yanzu akwai matsala a sallar ka, tunda har malamai suna tattaunawa, wasu sun ce makaruhi, wasu sun ce ta ɓaci. To kai ka shiga wannan tsarin da kana cikin wanda ake tattauna matsalar su, ai ba daidai. A sallah kuma, a sallah ai za ka so a ce kai ba matsala a cikin, ba a tattauna irin sallar ka. Eh, kuma an yadda bayan sallah ka yi addu'a, za ka iya addu'a bayan ka azkar na bayan sallah, ka yi addu'o'inka. An tambayi hadisin Abu Umama, sai tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyu du'a asma? Qala addu'a abin fi jawfi al-layl wa dubur as-salawat al-maktuba. Addu'ar da za a yi ta tsakiyar dare ko wacce za a yi ta bayan sallolin farilla.
Suna kaga ashe bayan ka gama sallar farilla ma lokaci ne da in kai addu'a yana cikin mawatinul ijaba, yana cikin guraren da ake ansa addu'a. Saboda ashe ba a toshe maka ƙofar ba idan baka samu ka iya yin dukkan addu'o'in da kai kake so ka ji kana ambatan su a da bakinka ba. Wataƙila akwai addu'o'in da in ka ce rabbana atina fid dunya hasana, duk wata hasana da kake buƙata ta shiga cikin nan. Kai dai kudirce mecece hasanar da kake so, aure ne hasanar da kake nufi, abin da me kake so, duk abin da dai shine hasanar da kake so kawo ta a ranka, ce rabbana atina fid dunya hasana, Allah ka san hasanar da nake so. Dan baka faɗi ko menene ba shi ya sani. A azkuru hajati am qad kafani haya'uka inna shimataka alhaya'u. To in kai wannan, in kuma ka so ka sai ka yi ta baro baro, to sai ka bari in ka gama sallar sai ka yi baro baron ka, ba wanda zai hana ka. A lokaci yayi za mu tsaya anan. Wannan kai na daidai Allah ba mu lada, na kuskure ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.